A cikin wannan video zan yi bayani ne akan yadda zaka samu engagement, followers ko subscribers akan shafukanka na daban-daban: Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube da kuma maybe TikTok. Ba tare bata muku lokaci ba, idan har yau ka fara zuwa wannan channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, ka yi liking, ka yi share na bidiyon da yan uwa da abokan arziki, zai mana matuƙar amfani. Kada ka manta ka yi liking domin yan uwa za su samu a kalla wannan bidiyo. Za ka iya kuma sharing direct zuwa WhatsApp ko Facebook na wanda ka sani. Ba tare bata muku lokaci ba, bari mu je kai sai. Da fari zan raba wannan abubuwa zuwa gida biyu ko uku. Idan ka ɗauki Facebook, Twitter da Instagram, za mu iya ajiye su a ɓangare ɗaya. Sannan idan ka ɗauki YouTube da TikTok, za mu iya ajiye su a ɓangare ɗaya, amma kowanne da yanda yake aiki. Misali a Facebook, Facebook zai baka dama ka samu mutane da suke locality ka ko mutane da suke kusa da kai idan kana buƙatar ka yi musu sharing na wani abu ne da yake kusa da kai, ko kuma kana so ne ka yi mu'amala da mutanen da suke jin yaren ka, misali Hausa. Zan iya yin amfani da Facebook yanzu in reaching target nawa iya maybe arewacin Najeriya. Zan na posting abun da ya shafi kimiyya maybe a Hausa domin mutane su samu dama, ko kuma zan na posting wata abun da ya shafi arewacin Najeriya domin mutanen arewacin Najeriya su ringa samun abun da suke buƙata. Haka kuma zan yi amfani da Instagram, shi ma zan sa location ko kuma in sa target mutanen da suke so su ringa kallon abubuwa da nake. Haka zalika shi Twitter, shi da yake yana da wata ɓangare na musamman waɗanda mutane an fi ganin su a matsayin professional social media, inda zaka ga akwai manyan mutane ko 'yan siyasa ne ko 'yan gwamnati da wani abu makamanci haka, manyan 'yan technology da manyan mutane dai suke amfani da shi domin isar da saƙonni da kuma maybe su fahimci me yake faruwa a cikin al'amari na yau da kullum. Wayannan social media sun, kamar yadda na bayanin su, dukansu kowanne da yanda yake. Facebook za ka yi amfani da shi da Instagram ka yi reaching mutanen da suke kusa da kai ta hanyar post ɗaya, kowa zai kalla. Mutanen da suke kusa da kai za ka iya saka su kalle ka iya su ya su. Haka shi ma Instagram ɗin. Sannan Twitter kuma na yi bayani akan yanda shi ma yake aiki. Sannan kuma idan kana da page ne a Facebook, za ka iya amfani kana posting akalla sau ɗaya ko sau biyu a rana domin ya ringa ajiye mutane su ringa kallon post naka a koda yaushe, su ringa tuna eh kana nan. Ba iya she page ba, ko normal shafin ka ne za ka iya amfani da wannan salo domin ka ringa samun engagement, a ringa liking, kuma kana samun sabbin mutanen da suke ziyartar shafin ka. Haka zalika shi ma Instagram ɗin yana da kyau ma dai duk wani social media da kake amfani da shi, kowane rana akalla a ce ka yi post zuwa ɗaya zuwa biyu a wannan rana. Sannan kuma yana da kyau ka ringa bibiyan comment da ake maka domin ka ringa fahimta shin abin da kake rubutawa mutane suna amfana da shi, ko kuma abin da kake mutane ba sa amfana da abin da kake yi a wannan shafuka naka. Bangare na gaba shine ɓangare da ya shafi video, shine zan iya saka TikTok da kuma YouTube. Kowanne daga cikinsu da yanda yake aiki. YouTube mun sani akan iya ɗora dogin bidiyoyi ne akan YouTube daga abun da ya minti 1, har wa'yansu sukan iya ɗora bidiyo da ta yi awa 1 kuma fiye da haka akan YouTube. Zai baka dama ne kuma ka yi reaching na mutane da suke ko ina a duniya ta dalilin ɗaura bidiyo ƙwaya ɗaya. Bidiyon ka za ka iya ɗora shi da kowace yare kake buƙata, sannan kuma ko ina mutum yake zai iya ganin bidiyoyinka in dai ya nemi channel naka. Wasu ƙasashen idan kana gurin ba lallai ka ringa samun notification daga gurin su ba, sai ka yi subscribing na waɗanda suke kake buƙata ka ringa ganin bidiyoyin su ta wannan ɓangare. Idan kuma baka yi subscribing ba, in dai ka je kana neman wani abu ka yi searching, za ka iya samun bidiyon mutum daga ko ina. Yana da kyau shi ma YouTube akalla a kowane sati ka ɗora bidiyo, sannan kuma yana da kyau shi ma ka ringa bin comments naka, kana ganin ya mutane suke jin daɗi ko ba sa jin daɗin abun da kake a cikin wannan channel naka. Sannan abu mafi muhimmanci da shi YouTube shine yana buƙata kana ɗora thumbnail da kuma bayani da suna da zai gamsar da mutum daga ya kalla ya san akan me kake bayani. Haka zalika kuma yana da kyau ka takaitar da bidiyon ka akalla kar ya wuce minti 10, saboda kada mutum ya gaji da ganin bidiyon ka. Muka ɗauki TikTok a wata ɓangaren. Idan muka ɗauki TikTok a wata ɓangaren, ana amfani da TikTok ne gurin yin bidiyoyi da ba su wuce minti 1 ba da a yanzu kuma aka ƙara su har suna kai ga minti 3 kuma fiye da haka. Za ka yi amfani da TikTok ka ɗaura bidiyoyi da ba su wuce minti 3 ba, wanda dai kawai mun fi sani TikTok ana amfani da shi ne gurin nishaɗantarwa ko wani abu makamancin haka, bidiyoyin rawa ko gajejjerun bidiyoyi. Sannan kuma za ka iya amfani da TikTok domin ilimantar da mutane, kana yin bidiyo akan abin da ya shafi wani abu wanda za ka iya takaita lokaci, ko mu ce minti 1 ko ma fiye da haka ko kasa da haka a TikTok. TikTok kuma yanda yake aiki shi ma ana bukatan akalla kowace rana inda hali ka ringa ɗora ɗaya bidiyo ɗaya zuwa biyu, ka ringa reply na comments naka, sannan ka ringa liking na comment idan mutum ya maka comment a TikTok ɗin.
Kuma a bai daɗin nan ba YouTube sun kawo wani abu shi ma wanda aka yi ce masa YouTube Shorts, yana nan kaman TikTok, wanda ni ma na yi bidiyo ɗaya zuwa biyu akan wannan tsari. Za ka same shi a saman nan, inda za ka samu za ka iya yin bidiyo ne na akalla shi ma yanda ake ɗaukan bidiyon TikTok a sayin waya, sannan kuma za ka yi shi ne shi ma bai wuce minti 1 zuwa 2 ba. Akalla ma dai su suka ce da minti 1 dai, amma na ji yanzu suna ƙoƙari su ma za su ƙara, tun da kaga TikTok ma sun ƙara. So zai baka dama shi ma ka isar da sako a cikin takaitaccen lokaci, cikin second 60 za ka isar da duk abin da kake so. Sannan kuma zai baka dama shi domin mutane sun fi kallonsa sosai sosai tunda ba daɗewa yake ba, kuma duk wanda ya je kallo zai ga bidiyon ka har ƙarshe. Za ka ga shi bidiyon in ana yawan samun view a kansa sosai sosai, ba kaman normal video da yake YouTube in ba. Sannan kuma a bai daɗin nan ba na ji shi ma za a fara monetizing nashi, ta inda za a fara samun kuɗi ta hanyar ɗora shi wannan YouTube Shorts ɗin. Shi kaɗan shi za a yi tsarin monetizing nashi ba tare da ya shafi monetizing da ake a channel naka na sauran bidiyo da kake ɗorawa ba. A haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.